Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 9. Malam Hamisu yana da mata uku, ta farkon sunanta Halima, tana da yara uku, mata biyu namiji ɗaya. Sannan ta biyun mai suna Larai, wadda take da 'ya'ya biyu maza, biyu mata. Sannan amarya mai suna Hannatu, wanda take da yara biyu duk mata, sai kuma cikin da take ɗauke da shi da zai iya kai kimanin watanni 4. Larai ita ce matan Malam Hamisu ta biyu, amma ita ce ta kasance masifa da jarabar rayuwarsa. Duk wani abu da zai kawo zaman lafiya a gidan, sai Larai ta san ta yadda za ta saka ƙafa ta yi fatali da shi. Duk da kasancewarta ko da ta auri Hamisu, ta same shi da matarsa da ‘yarsu ɗaya da ciki na biyu, amma wannan dalilin bai hana Larai furta cewa ba za a yi ma ‘ya'yanta ‘yan uba ba, wanda take ikirarin cewa wallahi duk matar da ta samu a gidan da ma wadda za ta zo daga baya, ƙarya suke ta haɗa uban ‘ya'yanta da wasu ‘ya'yan wata daban. A haka kuwa duk shiga da fitar Larai da masifa da bala'inta da neman bokaye da malamanta bai hana abin da Allah ya nufa da tabbatuwa ba. A cikinsu kuwa har da ƙara auren Hannatu da Malam Hamisu ya yi, wanda dukkansu suke rayuwa a gidan a ƙarƙashin Lami tamkar uwa da ‘ya'yanta. Ta fitini kowa, hatta shi kansa Hamisun Larai bata bari ba, sannan bata raga masa ba. Hatta a gabansa ta sha furta cewa ita wallahi ba macen da ta isa su haɗa uban ‘ya'yanta a tare da ita. So tari idan ta faɗi hakan abin na ɗaurewa Hamisun kai, domin shi sam rasa ta inda zancen nata ya dosa yake. Kawai sai ya bar shi a matsayin shirme kawai, duk da ita Larai a wurinta su take gani shirmammu, tunda ta ƙudurce a ranta wallahi ko da za ta yi yawo a tsirara, to sai ta ga bayan wannan mutane. Ta rayu daga ita sai ‘ya'yanta da mijinta, amma a haka tafiya ta dinga lulawa a inda ake rayuwa mara daɗi a cikin wannan ahali. Sannan har zuwa wannan lokacin Larai bata zauna ba, sannan bata kuma saduda akan ƙudurinta ba. Sannan duk iyayenta dai, gashi har zuwa yanzu ta kasa dakatar da komai a gidan, hatta haihuwar da take ƙoƙarin ta ga ta daƙilewa abokan zaman nata, amma ina abin ya ci tura, domin duk ɗan da Allah ya ce sai ya shaƙi iska da numfashi a duniya, to ba wata halitta da ta isa ta dakatar da zuwansa duniyar, wanda akwai lokacin ma da ta taɓa zuwa wurin wani boka, ya ce mata ta yi hattara da ƙoƙarin dakatar ma kishiyoyinta haihuwa, domin idan ta matsa ita ce za ta mutu, sannan su haifi 'ya'yan. Wannan dalilin ne ya sa Larai ɗin saduda ta ɗan saurara, duk da abokiyar cin mushen nata bata daina zuga ta akan neman wata mafitar ba, haka take jin zuciyarta tamkar wata kafira. Habiba ba ta da imani, ga mugun bin bokaye har na masifa, sannan idan ta yi wani abin sai ka rantse ta fi Larai rashin imani. Wani lokaci kuma Laran sai ta fi ta rashin imani, ita ma tamkar kafira. A haka dai suka yanke shawarar haƙura har zuwa lokacin da boka ya ɗibar musu da su dawo zai yi musu aikin da duk sai kishiyoyinta sun bar mata gidan mijinta ita da 'ya'yanta, ya sake su ko su mutu ko kuma su shiga uwa duniya, kuma ba Hamisu ba da yake mijinsu, ko iyayensu ba su isa su buɗe baki su bincike a inda 'ya'yan nasu da yaransu suke ba, domin za a haɗa maganin ne da ɗibar maman sabuwar gawa, wanda idan suka fita suka bar gidan, ko da ba mutuwa suka yi ba, su da 'ya'yansu babu uban da ya isa ya buɗi baki ya tambayi a ina wannan family ɗin yake, hatta wanda ya ajiye su. Wanda haka za ta zauna ta yi rayuwarta ta yadda take so, wanda ko a yanzu haka ɗin take, domin Larai da ita da 'ya'yanta su suke sheƙe ayarsu ta yadda suke so, ba kuma uban da ya isa ya taka musu birki Larai bata yi masa mummunan ƙasƙanci ba, hatta mahaifinsu da kansa wato Hamisu. A haka dai Halima da Hannatu suka ci gaba da rayuwa abin tausayi a cikin gidan. Sannan shi kansa Hamisu Larai ta zame masa ibtila'in rayuwa, ya kuma rasa ta yadda zai raba kansa da sauran matansa da masifar zama da Larai. Ba ita ba da take matarsa, hatta ‘ya'yanta su Hallira da Halliru da Farida da Fahaddin Hamisu tsoronsu yake. So tari duk lokacin da zai tunkari Larai ya rabu da ita, sai ya tsinci kansa a cikin shakku da shakkarta, hatta ‘ya'yanta ma tamkar ba shi ne ubansu ba. Ba shi da wani zaɓi da ya wuce addu'ar da yake yi, da kuma ba matansa biyu haƙuri akan cewa su yi haƙuri, insha Allahu rabbi komai zai wuce, su yi haƙuri su ci wannan jarabawar rayuwar tasu. A haka dai suka jure suna zama tamkar a gidan kaso, wanda ko tafiya ta kama Hamisu ta ginar zinarin da yake zuwa, duk wani ɗan abin da ya samo Larai za ta amshe shi tsaf, sannan ta kuma ci masa mutunci akan shi kamar shi ya fi kowa ƙashin tsiya. Duk wanda ya je yana samo abin ƙwarai abin kirki ya dawo gida da shi, Amma shi kullum bai fiye dawo da abin da bai fi 150,000 ba, bayan yana iya share wata 4 a can kafin ya dawo. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da cikin Hannatu ya tsufa, ta haifi mace wadda Hamisu ya raɗa ma suna Zainab. Ragon suna ko zanin da za ta ɗauki ‘yarta ko ita kanta ‘yar kayan da za a saka mata, duk Larai ta hana Hamisu siya. Wanda a lokacin da Hannatun ta haihu kuwa yana da halinsa, domin kwana 3 da haihuwar ya dawo daga ginar zinarinsa. Amma yadda Larai ɗin ta shata haka aka yi, tamkar Hannatu ta haifi shegiya. A haka a ba yadda ya iya, haƙuri kawai ya ba ma Hannatu, sannan ya yi ma ‘yarsa huɗuba bayan sunanta da ya zana mata mai kyau, wato Zainab. Yayyanta biyu kuma su ne Zulaiha da Hafsat, sannan Zainab ɗin take binta. Ita kuma Halima yaranta uku, mata biyu da namiji ɗaya mai suna Muhammad Al-Mustapha. Su kuma yayyansa biyu mata, babbar ita ce mai suna Asma'u wadda suke kira da Husna, sannan Amira wadda aka saka wa sunan mahaifiyar ta Hamisu, Maryam, ake kiranta da Amira. Rayuwa kam sai godiyar Allah a gidan Hamisu, musamman a wurinsa da komai ya gama fin ƙarfinsa, domin tuni Larai ta mai da hankalinsa a wurinta, sai can jifa-jifa ma yake kula sauran matansa har ya ɗan ba su haƙuri idan ya faki idon Larai. Wanda wannan dalilin ne yasa suke ci gaba da zama da shi suna haƙuri da kuma addu'a. Wasu lokutan haka zai saci idonta ya ba su kuɗin abinci. ‘Ya'yan Larai kawai sun ishi kowa masifa a gidan, don ba mai faɗi su ji, hatta ubansu, wanda tun a wannan lokacin ne komai na tarbiyyar yaran na Larai ya fara lalacewa, ba arabi ba boko, face tsabar cin mutuncin da suka saka a gaba. A unguwar duk sun shiga bakin kowa, ba kuma da aikin alkhairi ba. Hannatu da Halima su ne suke ɗawainiya da bauta a gidan da su da 'ya'yansu, wanda daga ɓangare ɗaya kuma har kullum duk wannan ƙuncin da Larai ta saka abokan zaman nata da mijinta da ta mallake shi bai ishe ta ba, sai ta haɗa da ita lallai sai an raba su da gidan, gashi ta mallake Hamisu. Amma duk iyayen da za ta yi ta yi, kuma ta kasa saka ya saki ko ɗaya daga cikin matansa, domin ba abin da bata yi ba, amma fir tamkar bata mallake shi ba, ya ƙi aikata sakin. Bayan kwana 2, yau ta kama ranar Talata da safe, Larai ce shirye a cikin atamfarta ta doguwar riga, ba abin da take sai kai da komowa, tana dakon ƙarasowar abokiyar cin mushen nata wato Habiba. Domin kuwa yau rana ce da dama suka ƙudurce za su koma wurin bokansu da ya sake duba musu idan lokacin yi musu aikin ya yi, to tabbas a wannan karon sai an yi ta ta ƙare. Domin so take a kashe mata Halima da Hannatu da 'ya'yansu guda 6, ko kuma su tattara yaran nasu su yi tafiya ta har abada, wadda ba wanda zai iya tambayar a inda suke, har ya yi fatan neman su, hatta iyayensu da mijinsu Hamisu. Domin wannan alkawari ne wanda ta ɗauka, kuma sai ta cika, cewa 'ya'yanta ba za su rayu da 'yan uba ba, ita kuma ba za ta rayu da kishiya ba, ko da kuwa za ta fita a tsirara. Ta wannan hanyar kaɗai za ta mallaki Hamisu da ita da 'ya'yanta. Ba a kuwa wani ɗauki tsawon lokaci ba, sai ga sallamar Habi. Hannatu da ke a tsakar gida goye da Zainab a bayanta, ta amsa sallamar ta Habi har tana gaishe ta. Ko kallonta ba ta yi ba, sai binta ma da ta yi da wani wulaƙantaccen kallo. Sannan ta wuce buza-buza sai ɗakin Larai. Da ƙarasowar ta labulen ƙofar kawai ta buɗe, game da cewa, "Aminiya, ki fito mu tafi, da ɗan sahu na taho, na kuma tsayar da shi kar yamma ta yi mana a hanya." Habi ta ƙarasa zancen. Larai da dama a shirye take, mayafi kawai ta janyo ta yafa a jikinta, gami da bama Habiba ɗin amsa a taƙaice, tana fitowa. A uzurce kuwa suka kama hanyar su ta tafiya wurin Boka Burbusu, wanda tun akan titi suka sauka a ɗan sahun, sannan suka ci gaba da tafiyarsu suna fira, tamkar ba a cikin daji suke ba, har suka ƙarasa wurin bokan, wanda suka tadda shi a yadda suka saba samun shi zaune a tsirara haihuwar uwarsa, sannan wasu tsutsotsi na yawo a jikinsa gwanin tashin hankali da firgici ga wanda bai saba kallon wannan mummunar sifa ta wannan la'anannen Allahn ba. Ko su da suka saba, duk lokacin da za su gan shi sai gabansu ya faɗi, sannan su jure a haka su ƙarasa wurinsa. Kirari suka shiga yi masa suna ɗaga darajarsa, tamkar za su yi masa sujada. Sannan Larai ta ce, "Ran Boka Burbusu ya jima ya yi ƙarko da ƙarfin tsafinka gami da hatsabibai kuma mugaye baƙaƙen aljanunka. Ko ban faɗa ba na san ka tuni an sanar da kai zuwanmu da kuma abin da zai kawo mu a wurinka. Don haka ran Boka Burbusu ya jima ya yi ƙarko, a wannan karon so nake yau dai a yi ta ta ƙare, domin so nake matan Hamisu su biyu su tattara ‘ya'yansu su shiga uwa duniya, wanda kuma ba uban da ya isa ya tambayi a ina suke har gaban abada, ko da iyayensu ne, ko kuma ma su mutu duka, sannan a rufe bakin kowa da son jin dalilin mutuwarsu." To, jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi.
Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.